Hanyar neman da nake yi din ba wai da wasa nake yin ta ba. Ya ce wai sigaru fi ainihi ladi wa ɗari fi da darkir dal mahi hayati wa in mutu. Fa ƙauli lidarkir dal mahi, saboda na riski yaddan nan ta mai shafe bata, hayati a cikin rayuwata, wa in mutu ko na mutu ma. Haka ne kaku, haka ne malam. Ka je ka kaula garinsa ka gani, an ka shiga ka ga kawai jikinsa ne da ba a gani, amma al'amura tafiya suke yi malam. Ka ga abun ajaibu. Yana addu'a yana cewa madinan nan tawa kai mata madadi da madinarka. Haka za ka gani.
Haka yake.
Malam, muka sauka sai aka aiko aka ce sanda muka je gaiso Shehu Tijjani, muka ce to yanzu nan ina za a zuba mu? Muna magana da wani tare muka je ko aka ce mu nawa ne, aka ce to jirgi guda ne, aka ce a kai su wani. Malam, gidan ya mana yawa sai muka dawo yan kaɗan a ciki. Aka ce to za a kawo abinci. Aka ce a yi haƙuri, abincin da aka tanada za a kawo mana saboda jirgi ya yi delay, yanzu sai dai a yi haƙuri an rabar da wancan. Sai aka tashi za a kawo abincin nan. Malam, kana tsammanin 'yan kwanuka ne sai muka ga Hilux Hilux tana shigowa ta motoci fa malam. Ai tare muka ji ko aka dinga sauko da abinci, aka dinga sauko da abinci. Kowa a nan ya ci abincin nan ya ƙoshi. 'Yan mintuna kaɗan sai aka ce wai ga abincin rana an kawo. Ya to shi ne wannan na yaushe muka ce eh duk sirrin soyayyar manzo Allah ne.
Madinatu bai.
Aka kawo abincin nan sai aka ɗan lallasa dai aka zo. To bayan mun je zikirin juma'a an yi sallah an dawo, za a tafi, za mu komo, jirgi zai dawo da mu. Ya ga ce wai a tsaya ga abincin dare za a kawo. Kuma kowanne in ka gani malam, ko shugaban ƙasar Najeriya aka kawo masa wannan ya ishe shi. To abin da za ka gane tun da ka ga manyan alhazanmu da muka tafi da su ana siyo leda bak ana zubawa a ciki, ka san ba abin wasa aka kawo ba. Saboda tafiya za a yi lokacin ba zama za a yi ba. Ya ka ce za mu jirgi yana jira za mu taho. Haka aka abincin nan a kaso 10 an ɗauki dai kaso 2. Haka za a tafi da rago kuma, saboda ya nemi lamanar garinsa kada a yunwa. Yana cewa bi haya suhulul arzaku wal aishu wal qutu. Da wannan salatin da ne muka ya Rasulullah, abinci a gari na kar yanki kuma ifi komai sauƙi. Gashi nan kuwa yana nan wannan addu'a Allah ya amsa masa.
Nama manya manya.
Gashi nan fa. Fa qawli ila taswir madhika sadiqan wa dalla ala sidqi jami'ul ladzi qultu. Fa qawli, kaga faɗi na, ila taswiri madhika, izuwa suranta yabanka, sadiqun, mai gaskiya ne. Duk magana da zan faɗa idan zan suranta maka yabo ya Rasulallah, ba ina yin yabo ne irin na mawaƙan duniya da suke yi wa mutane ko sarakuna ko a yanko wata magana da ba ta ba gaira ba dalili a dinga ɗunguma wa mutum waɗansu kalaman da shi ma ya san ba haka yake ba. Shi wace ni idan zan yabe ka ba haka nake yi ba ya Rasulallah. Ni magana ta gaskiya nake ɗaukowa in faɗa ma. Haka mawaƙa ya kamata ku zama. Wadalla ala sidiki, abin da yake nuna gaskiya ta jami'ul lazi qultu, abubuwan duk da na faɗa ba magana a bi su a je a karanta su, a je a ji abin da nake faɗa, za a tarar duk abin da nake faɗa magana ce ta gaskiya a cikin yabanka ya Rasulallah. Wasu guraren ma hadisi ne nake ɗaukowa in jera in yi maka yabo da su sallallahu alaihi wasallam. Fa kulliya mashghulun bi kulli muhammadin, Ni an shagaltar da ni daga baki ɗin shugaba. Duk abin da ya shafi annabi Allah ya shagaltar da ni da wannan abu. Shine in zai tafi Madina, kuɗin da zai ware ibawa masu koran mutanen nan ma daban suke. In ya je su ma ya ce duk ba ku ga hidimar da suke a nan gurin ba, su ma a ba su, ai ta ba su malam, a bawa masu aikin masallacin, a ba kuma a ɗebo kuɗin da za a ci gaba da hidima da su a cikin Madina. Eh, haka ya kamata. Walam attakhiz hillan siwahu, ni ba ni da wani badadi a duniya sai annabi. Wa ma niltu, kuma ban ma samu ma badadin ba ma sai annabi. Wala kikitifa asarihi wa fi'alihi asirun alal adai. Sai dai amma zan ga zan ƙara faɗa wata gaskiyar cewa ikitifa asarihi, bin guraben annabi yadda shugaba ya yi, wa fi'alihi da ayyukansa, asirun alal adai, gaban jikin ɗan adam ba su iya wannan ba. Zuciyarka za ta lamunce maka abin da manzan Allah yake yi? Eh, ƙarfin zuciyar shugaba, ɗan adam ya shiga nan go? Eh, ya tattare duk abin da yake da shi ya rabar da shi, ya zo ya kwanta, saboda gidan ma akwai ragowar ajiyar kuɗi da ibayar, ice da iyalinsa na kasa kwanciya, ina jin wani abu hakan nan, me yake faruwa? Ta ce ka ba da dai ajiyar kuɗi. Ya ce kawo su. Ya ta kawo, ya fitar da duhun dare, in nemi wanda zai bawa iraban masa da su. Ya dawo ya ce to yanzu na daina jin wannan hausuna, yanzu gida ya daɗi. To shehu ya ce to ko za ka gwada, mutum ya gwada haka ya ji. Mutum ya je, an mutum ya je gwada wannan, to dai a ce gobe mu je mu duba shi yana da wanau, ƙwaƙwalwa ta hautsi ne gaba ɗaya. Eh, ko kuwa ai dan adam bai shiga nan gurin ba wallahi. Eh, ka ce a gun karatu na ji ai an ce shugaba yana rabar da nasa, ka je kai sayinin duk ka ce a withdrawing ɗin kuɗinka ka rabar da su, ai mutum ba zai iya ba. To shine shehu ya ce ikitifa asarihi wa fi'alihi asirun alal adai. Kai dai ka tsaya iyaka a matsayinka na masoyansa, kuma kar ka yadda kai sharri, kar ka yadda kai jafa'i, kar ka yadda kai ka cutar da bayin Allah, ka bi manhajin annabi. Amma ka san cewa yin abin da shugaba i kwabo da kwabo ba za ka iya ba, za ka iya ba, za ka iya ba. Sahabi yana cewa da na yi murna na ji ina shigowa da duhun dare na jiya ta da sallah, na yi murna na ji yau ni ne kadai zan bi shi a sallah mi na fular dare tare. Ashe ba iyawa zai ba. Malam ce ya ji karatu shugaba yana yi yana yi yana yi, ya ce na yi niyyar in yi mummunan lamari, ma'ana in fice in tafiya ta. To ya ji abin ba zai kare ba malam, ya ji aiki malam sallallahu alaihi wasallam. Sai shehu ya ce min ajali za tubtu, dan haka ma na tuba ya Allah. Alaihi salatu lahi summa salamu, tsiran Allah da aminci su tabbata ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka sarati taslimi alal mustafa fuqutu. Allah ina roƙonka wannan salatin da na yi, ina roƙonka in tsere wa mazaje duka sarati taslimi, saboda yawan cewa alaihi salatu lahi summa salamu hudun nan. Allah kai ta ɗaukaka martabata, duk wanda ya shiga da'irar tafiya zuwa gare ka sai ya gana ni a gabansa nake ba a bayansa nake ba. Ka ji addu'ar da yake yi. Yasa na faɗa na ce dan kaji yana roƙo shi ba wani abun duniya yake roƙa ba, a shi matafiya babba yake nema. Alaihi salatullahi alaihi ma'al alil kirami wa sahbihi. Allah ka yi salati ga manzan Allah da alayensa alkiramu masu girma da sahabbansa. To shi salatin taslimin fa inni bihi fuztu, na rabauta a gun Allah da wannan salatin da nake wa manzan Allah. Kada a yi rauni a wajen yi wa annabi salati. Sa Shehu Ibrahim yana cewa ka faka sana'i da a watan wama ɗaliba. Ce wannan yabo da nake wa manzan Allah akwai yabo da nake roƙon Allah da nake a ciki.
Abinda nake roƙon Allah kaɗai ya ishe ka kai ma ka kusanci Allah da shi. Allah mun gode maka, Allah ƙara wa.